ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 91, zaman mu na 91, majalisun mu na 91. Idan ba a manta ba muna littafi wanda ke magana akan aure, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce al'umma musulmai sun mai da hankali da kula da lura a abin da ya shafi rayuwarsu a kan sha'anin aure. Duba da yadda mas'aloli masu yawa, imma a kotuna, imma kuma a majalisan karatu da gurare da yawa, abubuwa suka yawaitu akan abin da ya shafi mas'alar aure. To ya zama wajibi a ce duk wani musulmi yana da ta cewa ko ba komai, kamar yadda muka faɗa a baya, ya zanto ka zo makaranta ko ka saurari karatu da ya shafi wata mas'ala ta shafi rayuwarka. Misali, in kai ɗan kasuwa ne, abin da ya shafi harkar kasuwanci, ko da baka je ka karanta kitabul tijarat ko kitabul buyu, amma dai alal aqal a ce kana da ilimi a kai. Wannan ke. Abu na biyu, kamar yadda muka faɗa, in za ka yi aikin hajji, to ya zanto ka je ka samu wani ilimi a kai wanda zai taimaka maka wajen fahimta yadda za ka yi aikin hajji. To haka kuma aure, ko da ba za ka karanta kitabun nikahi ba, amma Allah kalla ya zanto kana da ilimi wanda zai ɗora ka a kan ma'aunin zamantakewa, tunda mu'amala ce shi ta fi yawa, abubuwa da yawa wanda kuma suke kunshe da tattare akan abin da ya shafi haƙuri da juriya. Saboda in babu haƙuri da juriya a zamantakewa aure akwai matsala. Dole sai an yi haƙuri da juna, musamman namiji. Ita kuma mace biyayya, dai za ta biyayya ta yi abin da aka ce ta yi, to insha Allah za a samu zaman lafiya. Amma in dai za ta saba, akwai matsala. To don haka mas'ala ta farko yau al-Imam Ibn Majah insha Allah za mu tashi kan wani babi wanda yake magana akan mas'alar mutu'a. Auren mutu'a a da farkon musulunci an halatta auren mutu'a. Auren mutu'a haramun ne, laifi ne mutum ya auren mutu'a yanzu. Menene auren mutu'a? Auren mutu'a ana yin sa ne tsakanin namiji da mace da wani sharaɗi na cewa auren sati guda ne ko sati biyu ko wata guda ko kuma lokaci ne majahuli, ma'ana a ƙi bayyana lokacin, kawai dai duk lokacin da ka ayyana za ka rabu da ita, kawai ka sake ta, sai ka ba ta kuɗi a matsayin sadaki ta kenan, sai a ɗaura aure. Gardin auren, manufar auren shine a ji daɗi, shi yasa ake ce mai attamattu, mutu'a, jin daɗi. To akwai tamattu'i na aikin haji, ba shi ake nufi ba, jin daɗi da mace ta fuskar mai nishaɗantuwa a matsayinka na namiji ka ji daɗi da mace, to sai ka ba ta sadaki akan za ka aure ta nan da wani lokaci za ka rabu da ita, in ma lokacin an ayyana rana ko lokaci ko ba ayyana ba. To wannan haramun ne. Ba manufar auren a ƴaƴa ko haihuwa ba, a'a, manufar wannan auren kawai shine mai a ji daɗi. To auren mutu'a haramun ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma jamhurin fuqaha, jamhurin malamai gaba ɗaya ya tafi akan haramcin auren mutu'a, haramun ne. In ban da rafidawa 'yan shi'a, su har yanzu suna da ra'ayin yin auren mutu'a. To su kuma ba mutabarai ba ne, ba abin lura ba ne ba a abu. Abinda musulunci tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kuma wani abin ban sha'awa, hadisin da ya hana auren mutuwa wanda za mu tashi a kai hadisin Sayyidina Ali ne. Da haka daga gidan iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito. Da haka ga abu na farko sai tabbatar maka auren haramun ne, domin gashi a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka iyalan gidan suka rawaito. Da haka auren mutuwa laifi ne, haramun ne, haramun ne, ba za a yi shi. Ƙarƙashin wannan aure da ake yi yanzu wanda na baku labari, mutum zai zo ya je makaranta wata ƙasa, sai ya haɗu da wata ita ma 'yar Najeriya ko 'yar jihar su, ƙasar su ɗaya, jihar su ɗaya, sai suka haɗu a wata ƙasa. A maimakon ya je zina ko ta je ta zina, sai su yi aure. Mafi yawan lokaci ma auren kamar ka ce iyaye ba su sani ba ko wasu ba su sani ba, sai a je a yi aure a haka. Idan aka yi aure a haka shikenan, da sharaɗin ba za ta haihu ba, da sharaɗin idan ya dawo ko zai dawo ƙasa zai sake ta, auren zai ɓaci. To wannan haramun ne, ba aure ba ne ba, haramun ne, haramun ne matuƙa. Da haka an haramta wannan. To sai mas'ala ta biyu, a abin da ya shafi kafa'a. Me ake cewa kafa'a? Kafa'a aure shine daidaito, kufu'an, kimi, tamkar ka, sa'a da sa'a, sa'a da sa'a. Akwai kafa'a a musulunci da ake kallo, amma akwai kafa'ar da ba a kallo. Akwai littattafai da aka yi rubuce-rubuce a kai. A cikin rubutun da nake yi, cikin ikon Allah, akwai littafin da nace ina nan na yi. To kusan na ma ƙulla babi guda mai suna alkafa'atu bainal urf wa shar, kafa'a tsakanin shari'a da kuma al'ada. To me ke hukuncin wannan? To kafa'a akwai inda ta tabbata, akwai inda bata tabbata ba. Inda ta tabbata, al-Imam Malik shi a gurinsa addini ne abu lura a saboda hadisi idza ja'akum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Da haka shi kawai addini ne abin kallo. Amma jamhurin malamai, wanda kuma shi ya kamata mu tafi a kai a nan ma'aji malikiyar, suna kallon abubuwa guda huɗu. Ana kallon daidaituwa a addini, ana to kaga wannan Imam Malik na ciki shi. Ana kallon sana'a, in baka da sana'a ba za a baka mace ka aura ba. Ana kallon nasaba ko dangantaka, ana kallon hurriya ko abin da yake aka saka. Misali, ba yadda za a yi musulma ta auri kafiri, ba zai dan ba kufunta ba ne ba. Ba zai yiwu musulma komi sanda take wa kirista ta aure shi ba. Addinin musulunci ya hana wanda ba musulma, a wanda ba musulmi ba ya auri musulma. Kai namiji musulmi kana da dama ka auri mace kirista, musulunci ya baka wannan dama. Amma ita mace ba a ba ta dama musulma mace ta auri namiji kafiri ba, ba daidai ba ne. Sannan ba za a aura wa mara sana'a, wanda ba shi da sana'a, babu yadda yake buge-buge ko ya sana'a sai nemo abin da zai ciyar da iyali. A jamhurin malamai bai kamata mai aure, bai kamata a aura mai mace ba, ko da suna son juna, saboda ƙarshe ba zai ba abin da zai ciyar da ita, ba shi da. Har ma wasu a wajen wasu malaman suna ganin sana'an ma an kaskantacce sana'a ce, ba za a aura ma mace ba. Sun kafa hujja da su, amma ba zan kawo irin su ba saboda kan masu irin wannan sana'a su ga wani abu daban. Amma dai in aka bincike za a gani sun kafa hujja da sana'a kaza da sana'a kaza, suna ganin wannan yaushe mutum zai iya ciyar da iyali da su. In yana neman aure, in ya zo ba za a ba shi ba. An gane? Sannan bawa ba yadda za a yi, bai ma isa ba ai bawa ya je ya ce yana son ya, ba zai yi ba, ba zai yi. Ai ta ma fi shi ba, bai ma isa yi wannan kuskuren ba, ba zai fara wannan kuskuren ba. An gane da kyau? Sannan kuma yanayin dangantaka, eh haka ne, babu yadda za a yi, eh ai na yi digiri, eh to ka yi digiri sai ka yi digiri, eh na yi digiri kuma na haddace alƙur'ani, eh duk ka yi. To don haka zan je in auri ɗan gidan sarkin Kano, sai a ce a ba kufu'in ka bace ba. An gane da kyau? A nan gurin kaga an kalli kufa'a.
Ta me? Ta daidaituwar yanayi. Ko da ka yi digiri ko ka halarci Alƙur'ani, yanzu akwai wani abu da ake kallo na jinin sarauta ko maƙudan kuɗi ko mulki, kai kuma baka da guda uku nan, kai ba jinin sarautar ba, kai ba kuɗi ba, kai ba mulki, kawai dai ka yi digiri, to ka yi digiri sai mu. Na halarci Alƙur'ani, ka halarci sai mu. To kaga ba zai yiwu ka zo ka ce za ka aure ƴar wa, ƴar sarkin Kano. Kaga wannan akwai kafa'a, kafa'a za ta shigo nan gurin. Kai yanzu ka gama digirin ka, ko aiki baka samu ba, baka fara ba, sai ka je ka fara soyayya da gidan gwamna? Sai dai babbar, ai na ma za a ganta ba, sai dai babbar rabo. Dan haka kaga wannan kafa'a ke. Mas'ala ta uku, abin da ya shafi haƙƙi na matanka, ga wanda yake da mace mata biyu, uku ko huɗu. Mai mace ɗaya shi wannan bai ta shafe shi ba. Wanda yake da mata biyu, daidaita su wajen rabon kwana. Dole ne ka daidaita matan da kake aure wajen rabon kwana. Haka kuma adalci. In aka ce adalci shine in kai wa wannan tufafi, za ka yi wannan, za ka yi musu tufafi. In ba su da lafiya duka za ka kula da su, za ka ciyar da su abinci, za ka ba su kulawa. Saduwar aure ce ba a wajabta ma cewa duk wanda ka je ɗakin ta sai ka sa da ita. Ita saduwar kusan makullin saduwar yanzu yana hannunta ita. Ita ce za ta yi abin da za ka sa da ita ko ka ƙi saduwa. Ka zo ɗakin ta ta ɓata ma rai, tana ta abubuwan da ina ma saduwa za ta tafi. Sha'awar ta kama za ta tafi wani guri ne. Kaga wannan bai sharɗi ba ne. Amma ka kwana a ɗakin wannan sharɗi ne. Da haka wajibi ne a yi rabon kwana. Kuma rabon kwanan nan, matan ka biyu ko uku, sai ɗaya ta haihu. To yanzu abin da shari'a ta sani har yau, da matarka ta haihu yau ɗin nan, mu ɗauka a ce ma Allah ya taimake ka, ranar ta haihu ba ranar kwanan ta ba ne, ranar kwanan ɗan uwarta ne da gobe da jibi misali. To idan ka gama kwana biyun nan, haka za ka dawo cikin wajen mai jegon nan, ɗanyen jego, ka kwana. Haka shari'a ta ce. Amma in kuka yi maslaha cewa tunda ta haihu, ƙila da ‘yan uwanta da masu kula da ita, a bari sai me?
Bayan suna.
A'a, suna dai tukunna. Sai bayan suna kwana 7 kenan. Ai wata ba za ta yadda ba. Sai a ce to a bari sai bayan kwana 7 sai a zo a daidaita. Kaga ɗaya? Sai ta ce a'a, ni sai na yi 40. To al'ada Hausawa ne haka. Mafi yawa mu talakawa haka muke, amma masu kuɗi ba sa yadda. Sai su ce ka dawo, saboda kwana 40 nan ba za su iya ba. Ka dawo. Ba dai abin da za a iya, amma dai ka dawo. To kwana 40. Wasu kuma ba ma haka suke ba. Sai su ce wata 2 ma an baka, za ka koma wajen wancan, ka je ka yi ta sha'aninka. Den dai za ka zo ku gaisa, ka tambaye su, ka kalli abubuwa duka, amma dai ban da kwana. To wani zai mamaki, menene a cikin kwanan nan? Bari sai ka yi aure za ka sani. Ai ina da mata, ba da kai ake magana ba. Aka ce sai ka yi aure, ma'ana sai kana da mata biyu. Mai mata ɗaya wa ake magana sa shi ko kallon sa ana yi. Sai in kana da mata biyu, to sai a kalli yanayin, amma matar ka ɗaya to dama in ba kwana a ɗakin, ai lalura ce za ta sa ba kwana a gidanka ba kai. To matar ka ɗaya sai da kuka shekara wajen 10 tare, kullum ba ta san ka kwana wani guri ba sai a gidanta, sai in tafiya kai. To yau sai ta ga abin da take ma ɗin nan da abin da kake zuwa ka ne mata tana jin daɗi, za ka je kai wata. To lokacin za ka gano muhimmancin kwana a wajen mata, amma yanzu duk ba za ka gane ba. An fahimta? Yaqulu al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, babun nahyi an nikahil mut'a. Babun da ya zo na an hana auren mutu'a. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن عبد الله والحسن ابن محمد بن علي عن أبيهما عن علي بن أبي طالب. Kaji wani isnadi na أهل البيت. عن ابن شهاب محمد بن مسلم الزهري عن عبد الله، kaga ɗaya, wal Hasan, da Abdullahi da Hasan ibn Muhammad bin Ali, ‘ya'yan waye? Eh?
Muhammad bin Ali.
To waye Muhammad bin Ali? Ha? An ibn Shihab, daga Ibn Shihab Muhammad bin Muslim az-Zuhri. An Abdullahi wal Hasan, daga Abdullahi da Hasan ibnai Muhammad, ‘ya'yan Muhammad. Waye Muhammad? Muhammad Baqir. An Ali, Ali Zain al-Abidin. An abihima al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. An Ali, yani bin Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi.
Iyalan gidan manzon Allah su kaga yanzu wannan ka kafa hujja da duk wani dan shi'a ba magana ta kare ba. Daga wa in aka zo aka ce Sayyidina Ali yana da ɗa, yana da ƴaƴa, babban ɗansa Al-Hasan, na biyun ba Al-Husaini. To shi Al-Husainin yana da ɗa mai suna Aliyu Zainul Abidin, kenan sayyidina Al-Husaini ya sa ɗansa sunan babansa. To shi kenan Aliyu Zainul Abidin yana da ɗa Muhammad, sunan kakansa Muhammadu Baqir, wanda aka ce bakkaran ilima, ya bare ya buɗe ilimin saboda faɗin iliminsa. To shi kuma Muhammadu Baqir shine baban Jafaru Sadiq, shi kuma Jafaru Sadiq shine yayin wannan Alhassan da Hussein da Abdullahi ƴaƴan Muhammad Baqir. To daga Ali bin Abi Talib kaga magana ta kare. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an mutu'atin nisa'i yawma Khaybara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a ranar Khaybara. Wa alluhumul humurul insiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ci naman jakin gida. Haramun ne a ci naman jakin gida, amma banda zebra, jakin jeji. Wannan malamai musamman malikiya awsa'un nas fil akl wa shurb, a ci da sha, in dai a faɗaɗawa al'umma ne wajen abinci da abin sha, to malikiya ita ce awsa'un nas. An gane? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبد العزيز بن عمر عن الربيع بن سبرة عن أبيه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. من fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana. Faqalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, innal uqbata qad ishtaddat alaina, gwagwartaka ta yi mana tsanani, muna buƙatar mata. Qala fastamti'u min hadhihi nisa, ku ji daɗi da waɗannan matan mana, ga sunan, ku je ku ji daɗi da su, ku mutu'a da su mana. Fa ataina hunna, sai muka je wajen waɗannan mata. To amma a nan da ya ce fi hajjatul wada'i kuskure ne, yawmul fatahi, yawmul fatahi Makka shine daidai. Da haka hajjatul wada'i nan kuskure ne, abin da yafi daidai shine yawmul fatahu Makka. Fa ataina hunna, sai muka je wajen matan. Fa abaina an yanki na, sai suka ce ba za su aure mu ba, ba su yadda ba, ba za su aure mu ba. Illa an naj'ala bainana wa bainahunna ajalan, sai sun mun sanya musu ajali cewa za mu aure su, za mu aure su daga nan zuwa lokaci kaza. Fa zakaru dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ambata mishi haka, suka ga mai. Fa qala ij'alu bainakum wa bainahunna ajalan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to me a ciki, ku sanya lokaci tsakanin ku da su, ku ce sati 2 ko sati 1 ko wata guda, a sanya lokaci. Fa kharajtu ana wa Ibnu ammin li, sai ni da wani dan babba na muka fita. Ma'ahu burdun, yana tare da mayafinsa, gwado kwarjallansa ya yafa. Wa ma'i burdun, ni ma ina da kwarjalle na mayafi na yafa shi bargona. Wa burduhu ajwadu min burdi, bargonsa ya fi bargona kyau, ya fi bargona kima da daraja. Wa ana ashabbu minhu, amma kuma ni ne saurayi, na fi samartaka, shi kuma ya fi ni tsufa aiko. Ina da bargo, yana da bargo, bargonsa ya fi nawa kyau, ya fi nawa sabunta, ni kuma na fi shi zama yaro matashi. Fa ataina ala imra'atin, sai muka je muka samu wata mata. Fa qalat burdun ka burdin, sai ta kalle mu biyu, tace to gwado da gwado, bargo da bargo duk ɗaya ne, da sabon bargo da tsohon bargo ni a guri na duk ɗaya ne. An ban sabon a matsayin abin da zan ansa ba matsala, in ma tsohon ne me a ciki, ni ina da haƙuri. Amma samartaka da tsufa ai dole sami nishaɗi wajen saurayi. Da kai saurayi, kai ne saurayi, amma kana da bargo tsoho, kai na zaɓa. Kai tsoho, kai ne tsoho, kana da bargo sabo, kai a aje ka, kai saurayi mai tsohon bargo, ko kai ne saurayi ba ko kwandala amma saurayi ne, ga dattijo ga kuɗi. Sai ta ce kuɗi kuma da rashin kuɗin ma kai saurayi kai ne ke so, kai mai kuɗi zaman ka. An fahimta?
Idan yanzu ne Idan yanzu ne fa.
Na?
To ai shine ne misali da cikin za a ɗauka? Eh, in dai da kuɗi. To ya danganta, in dai da kuɗin su za a ɗauka, samartaka a ƙyale ta. To don haka shikenan, fatazawwajtuha, a gani ko saurayin ta zaɓa, sai ya ci sai na aure ta. Fa makaftu indaha, ai bitu indaha, sai na kwana gurin ta, kwana ɗaya muka aka ci amarci tilkan laila, wannan kwanan ɗaya da muka yi. Thumma gadawtu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, sai ne sammako in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna sammako in gari ya waye a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ne sammako da safe sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qa'imun bainar rukni wal bab, sai na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaye tsakanin rukunin yamani da ƙofar ɗaki na Ka'aba. Wa huwa yaqulu, yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i, ne muku izini ku ji daɗi da mata, ku je ku mutu'a. Ala, ku saurara ku ji, wa inna Allah qad harramaha ila yawmil qiyama, haƙiƙa Allah ya haramta auren mutu'a har tashin alƙiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un falyukalli sabilaha, wanda duk yake da macen da ya aure mutuwa da ita, ya ƙyale ta ta tafiyarta, ya bar ta ta tafiyarta. Wala ta'kulu mimma ataytumuhunna shay'an, kar ku ba su abin da kuka kar ku anshi abin da kuka ba su, ko kwandala ce kar ku ansa, duka abin da kuka ba su a matsayin sadaki ku bar masu. An gane? Shikenan, magana ta kare. To sai ka ɗau biro, sai ka ja layi akan wannan hadisi. Idan aka zo wata rana ko ɗalibanka ko a wajen interview ko a ina ne aka ce ala gaba ta malam, ba mu misali hadisin da yake hadisi ne ƙwaya ɗaya kuma yana da ma'anar nasik wal mansukh a ciki, sai ka ja layi, wannan yana ciki. In ƙara muku wani hadisi na biyu, inni kad nahaytukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum lakum al-akhirah. Wannan hadisin da irin wannan sai ka ja layi, wannan hadisi ƙwaya ɗaya ne amma akwai nasik da mansukh a ciki. Ba kowane hadisi ke da wannan ba, an shafa hukunci da kuma abin da ya shafa hukuncin a hadisi ɗaya. To sai ka ja layi, aka maka Allah ba misalin hadisi da yake ɗauke da ma'anar nasi wal mansukh a ciki, sai ka kawo wannan, sai ka kawo wancan. An gane da kyau? To haka ake. Amin. قال حدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال حدثنا الفريابي عن أبان ابن أبي حازم عن أبي بكر بن حفص عن ابن عمر قال لما ولي عمر بن الخطاب، لوكacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, kadaban nasa, sai zo yi mutane huɗu ba, faqala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adina lana fil mut'ati thalathan. A da farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana izini mu je mu mutu'a da mata tsawon kwana 3, yau gobe jibi sai auren ya mutu a sake ta. Thumma harramaha, sa'an nan kuma daga baya aka haramta. Wallahi la a'lamu ahadan yatamatta'u wa huwa muhsanun illa rajamtuhu bil hijarati. Ba wanda zan samu labari yana mutu'a da mace, yayi auren mutu'a da mace kuma alhalin katangange ne ya taba aure, sai na jefe shi da duwatsu. Illa an ya'tiyani bi arba'atin yashhaduna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahallaha ba'da id harramaha. Shi ya kawo min shaidu guda huɗu wanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ai auren mutu'a bayan ya haramta. Wannan ko zai yi. Babu al-muhrim yatazawwaj. To ga mas'ala ta gaba, babin da ya zo na wanda ya harma aikin haji ba zai nemi aure ba, shi ya auren ba zai ba, ba zai amsa wani aure ba a matsayin wakili ba, kuma zai auren da wata ba a matsayin alwali nata. An gane da kyau? Ba zai karɓa wani aure ba, ba zai ba da aure ba, kuma ba zai nemi aure ba. Wanda ya harma ya sa aikin, ya sa ihramin aikin haji, to shikenan ba zai Ba zai wannan abin ba. To ga hadisai za mu karanta kuma da suka zo kama akwai cin karo, to ya za a yi su? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو فزارة عن يزيد بن الأصم قال حدثتني ميمونة بنت الحارث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو حلال. Ina so ku riƙe, a riƙe wannan mas'ala. Nana Maimuna, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazawwajaha. Wace ce ta ba da labari?
Sai da sai da
Na? Ban ji ba. Wa aka aura?
Ita.
Ita da aka aura ita ta ba da labari. In za a bi wannan magana sai a ce sahibul qissa adra bima sahibul baiti adra bima fil baiti.
Waƙa.
Mai daki shi ya san inda yake mai yoyo. Ita aka aura ta ce ya ce haddasarni Maimunatu bintul Haris. Kun gani ko? Ita ce ta ba da labari. Me ta ce? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazawwajaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wa huwa halalun, alhalin bai harama aikin haji ba. An gani? Qala wa kanat kalati wa kalatu ibn Abbas, gogona ce kuma gogon Abdullahi dan Abbas ce. To قال حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نكح وهو محرم. To ya za
Sha.
eh shazi aya aka ta ina zama shazi aka sa naka Na shazi aka sa wai an mai aiki ai ko sun tuko ko aiki ya za ya faɗa haka?
An yi masa aiki. An yi aiki. An mai aiki. Eh.
Kai ka faɗa haka ka nema uzuri, amma kai mun karanta da ku a Musulun kuma mun yi bayani. Ai da shazi ne ma ba zan tsaya dogon wancan bayanin ba, ma zan ce ku sa ido ku kula ba. Ba magana ce, ba magana shazi ba ne, ba magana shazi ba ne. An gane? To yanzu ya za a yi? Ba magana shazi ba ne, magana hadisi ne ya inganta. An gane? Ita ta ce, to magana wa za a ɗauka?
Tata.
Ta za a ɗauka? Shi ke. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا عبد الله بن رجاء المكي عن مالك بن أنس عن نافع عن نبيح ابن وهب عن أبان بن عثمان بن عفان عن أبيه قال يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أيكي tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce al-muhrimu la yankihu. Wai me kenan da Hausa? Wanda ya harama aikin haji ba zai nemi aure da niyyar ya auri mace a bashi ba. Wala yunkihu, kuma ba zai aurarwa wani a matsayin, ba zai karɓar wani a matsayin wali, a matsayin wakili ba, kuma ba zai aurar da wata a matsayin alwali nata ba. Wala yakdubu, kai bai ma kamata ba, bai ma halatta ba ya nemi auren, neman auren kansa laifi ne. To ya za a yi? Idan hadisin na Maimuna cewa yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin yana kayan gida, shi kuma Abdullahi dan Abbas kuma ɗanta ne, tunda ɗan ƴar uwarta ne, shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yana mai harama, sai a ce i ba cin karo. Yau wace rana? Yau Alhamis. Gobe Juma'a mun yi niyya dukkanin mu nan Darul Hadith gaba ɗaya, an gaya wa kowa, an kawo motoci. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je Abuja, ko wani taro da za a yi, amma taron nan sai a ƙarfe 5 ya zanto an fara shi na yamman gobe ƙarfe 5, ko ka ƙarasa cikin garin Abuja ko ba ƙarasa ba, in dai 5 dai ana sa ran kana hududin Abuja, ma'ana kana iyakar Abuja, ko ka shiga Abuja baka ƙarasa gurin ba ne. An fahimta?
Shike. To sai labari ya zo cewa a hanyar mu ta tafiya sai aka ce wane ya sai mota, wane ya sai mota. Wani ne ya ba da labari ya ce ai wane a hanya, ai wane ya sai mota a Abuja misali ko? Saboda me? Saboda tun ƙarfe 8 na safe muka tafi, ana sa ran insha Allah ƙarfe 1:30, to ko ƙarfe 8:30 tara ka bar Kano, Allah da 1:30 zuwa 2 kana Abuja. Me yake tsammani? Kana Abuja. Ba haka ba ne ba? To ashe ma 12:30 ma kuna Kaduna. An fahimta? Ba ku ƙarasa ƙarshen garin Kaduna ba, garin tukuna, ba ma iyakar ƙasar ba, wanda kuma Kaduna tana da faɗin ƙasa, ita ta cinye hanya Abuja ma gaba ɗaya. Saboda sai ka yi tafiya mai yawa a ce a Rijana kake, Rijana ina ce? Kaduna ce. Sai ka yi tafiya mai yawa a ce kana dajin Katari, Katari ina ce? Kaciye ce. Kaciye kuma ina ce? Kaduna ce. Sannan ka zo ka fara zuwa Sitafa, shine ka fara shiga ɓangaren Niger, shikenan kuma sai ka shiga Abuja. To kaga shi wanda ya ba da labari ya ce a Abuja ka sai mota, a tsammanin sa kun je Abuja ne ka saya. Amma wanda duk suke tare da kai sun san lokacin baka je wancan ka'ida ta ƙarfe 5 ba kai ba, kai ka sai mota ne akan hanya. An fahimta? Shi da ya ba da labari ga abin da yake nufi, kai kuma da wanda in ba ta kace ta ba da labari ga abin da take nufi, me ya cin karan? Babu. To nawa za a ɗauka yanzu? Na matar. To na matar nan kuma shi daidai da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Babul akfa'i, na yi wannan bayani. Kafa'a shine daidaito ko? Daidaituwa aure, kama a ce amma akwai wanda aka haramta, misali a ce bafulatani ba zai aure kowace ba sai bafulatana, kabilanci wannan an hana. Ko ba haushe ba zai taba aure ba ba haushe ba, wannan kabilanci ne an hana. Ma'ana in yi haka bai wai ba a ce aka yana da zunubi kaza ba, amma dai yayi abin da ba shi ya dace ba, za ka yi auren kowace mace. An fahimta? Amma wanda na kawo muku to shi ake nufi kafa'a aure. Me shi? Daidaituwa, addinin ku ya daidaita, san samu ko ma wajibin kai. Sai sana'a, kana da sana'a, sai bai kamata baiwa bawa ai ba ma zai fara ba, sai bai kamata musulma ta aure mai kafiri ba. To akwai na kabilar da ake wanda aka hana. قال حدثنا محمد بن صابور الرقي قال حدثنا عبد الحميد بن سليمان الأنصاري أخو فليح عن محمد بن عجلان عن ابن وسيمة النصري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin hasani ne. Kiyaye shi hadisin nan duk ta yadda ya zo, ya zo da lafuza da yawa, amma dukkanin hanyoyin da dukkaninsu yana kaiwa hadisi hasani ne. Al-Imam Albani shi a gurinsa ma wasu daga ciki hadisi ne da ifai, ko da dai akwai kuma inda ya saha. In ka ɗauki Irwa'ul Ghalil kuma ka ɗauki Silsilatul Hadisi sahiha, za a ga akwai wani abu daban. To karkari wannan hadisi hasani ne, amma akwai inda yake ma da'ifi ma. Ina so ku kiyaye. Idza ja'akum, a nan kuma idza atakum. Idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu, idan wanda kuka yarda da tarbiyyarsa, kuka yarda da ɗabi'arsa, kuka yarda da addininsa ya zo neman aure, fa zawwijuhu, ku aura mishi. Illa taf'alu, in kuka ƙi yin haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun. To fitina babba a bayan ƙasa za ta faru da barna mai girma. Aridun ai kabirun, barna mai girma. Me yasa? Saboda in aka ce sai wane da wane ne za su yi, to za ku bar maza da yawa ba su aure ba. Ƙarshe haka zai kai su ga zina. Kuma za a bar tarin mata da yawa ba samu mai aure ba. Dangantaka za ta ɓaci, fasadi da yawa zai faru. Da haka in dai an yarda da addininsa, to shi Imam Malik sai riƙe wannan. Kawai kafa'a a wajen Malikiya, me za a mai abin lura? Addini. Yana da addini, eh, to kowaye shi a aura mai. Shafi'iyya da jamhur suka ce a'a fa, yana da addini, eh, yaya ɓangaren sana'a? Eh, yana da ita. To in ba sana'a ka a aura mai.
An fahimta?
Na'am.
To wani me za mu ɗauka yanzu? Na?
Kana Shafi'iyya.
Sai mu ɗauki jamhur da maganar Shafi'iyya. Abubuwa ne guda nawa? Guda huɗu. Wa madhhabul jamhur. Qala at-Tibi wa fil hadith dalilun li Malik fa innahu yaqulu la yura'a fil kafa'ati illa ad-din wahdahu. Shi cewa addini shi kadai ake lura a wajen Imam Malik. Wa madhhabul jamhur annahu yura'a fiha arba'atu ashiya. Jamhur suna kallon abubuwa guda huɗu. Addini ya zanto addini ɗaya, wal hurriya ya zanto ɗa ne da ɗa. To ƙarƙashin wasu suka ce haka, suka ce to kenan kai in talakan talak ne, shine misali na baku, ba za ka je ka nemi ɗan sarkin garin ku ba ko kuma ƴan gwamna. Wan nasabi ko dangantaka, ka haka masarauta a ce ba ka jinin sarauta. Wa sana'ati, kaji ko sai kana da sana'a. Fala tatazawwaju muslimatu min kafirin wala salihatu min fasiq. Wai kuma ma akwai kafa'a, shin wannan mutumin kirki, mutumin a'a, ita wannan yarinyar mutuniyar kirki ce, akwai tarbiyya, akwai abubuwa, sai ta je ta auri mutumin banza? Suka ce ba zai yiwu ba, sai an kalli wannan. Ba za a aura wa mutuniyar kirki mutumin banza ba. To a gefe guda ma haka bai kamata mutumin kirki a aura mai mutuniyar banza ba. An fahimta? Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina ulaika al-mawsufuna bi hadhihi sifati. To قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا الحارث بن عمران الجعفري عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi hasani ne, amma akwai inda ya zo hadisi ne da'ifi, amma ya inganta. Shi ma yana cikin hadisan da na kawo a wancan littafin da abubuwa da yawa dai sai Allah ya sa Allah ya ba da iko an gama za a ga abubuwa insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyaru linudafikum, ku zaɓa inda za ku zuba ruwan maniyyan ku. Ya kamata ku san wa za ku aura, ya tarbiyyarta. Wa ankihul akfa'a, kuma ku aure daidaituwa, kun daidaita addini, kun daidaita ɗabi'a, kun daidaita ɗabi'u kaza, kun daidaita, ita ya kamata kaza ba taka bace ba ka barta. Wa ankihu ilayhim, kuma ku aura da gurin su. Babu al-ismatu bainan nisa, babu da ya zo na rabon kwana. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Waqi'un an Hammam an Qatada an Nadr ibn Anas an Bashir bin Nahij an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kanat lahu imra'atani yamilu ma ihdahuma ala al-ukhra jaa yawm al-qiyamati wa ahlu shiqqaihi saqitun. Wanda yake da mata biyu amma ya karkata wajen ɗaya, hankalinsa yana kan wajen ɗayan, to ranar kiyama zai zo yana da shanyayyen ɓarin jiki saboda bai adalci ba, yayi zalunci. To kuma zuwa da tsaki ɗaya ranar kiyama menene shi? Tawaya na kaso. To wanda yake da tawaya kuma zai shiga aljanna ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى يعني بن يمان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سافر أقرأ بين نسائه. من ذن الله صلى الله عليه وسلم إن زي tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa, sai a rubuta tafiya a takarda, sai a aji zaman gida, zaman gida, zaman gida, sai a kukkulle, sai a aji. Idan ka ɗauki tafiya, in mace ta ɗauki, matarka ta ɗauki tafiya, shikenan za a yi tafiya da ita. Matan ka biyu, ɗaya ka aure ta yau sati 3 da aure, mece ce ita?
Amarya.
Ɗaya kuma sati ɗaya da yin suna, mai jego ce, ɗanyen mai jego. Sai aka rubuta tafiya, sai ta ɗauka. Da wa za ka tafi? Da mai jego. Ku je a ita jego, waye ya mata ciki? Da ba lafiya kalau ba, da kai za ku je ku karata ita, amarya ta yi zaman ta yanzu. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. Amma yanzu manzon Allah sai ya kai ba wajabta ba, kai yanzu masala za ka idan mai zuwa Abuja ne bayan wata 2 ya dawo ko bayan sati 2 zai ce to kama kama za yi, ke zan tafi da ke, ke zan da. To ita wannan yayin ta wajen bakwai, in ka tafi da ita ya magana karatu?
A'a, ni na haƙura in zauna nan, ita ta zauna can, ba matsala. Duk ƙarshen watan ka zo kai sati biyu, me a ciki? To matsala ta faru. In ba haka ba sai an daidaita. Ko ba magana ƙuri'a yanzu in ana wata magana to kuma, amma in za a yi aikin hajji ba sai ka zama jan wuya mai adalci. Wancan na fara aure, ke ba wai dan ba na sani, ki haƙuri, ita ta fara zuwa bana, insha Allah zan biya miki. Ba shi kenan ba. Amma an ka ce aikin hajji zaman gida, to wata ɗauka ba za ka fita daga zargin wancan ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم بين نسائه. من دم الله صلى الله عليه وسلم ينا ربو tsakanin matansa, fa ya'dilu, sai adalci tsakaninsa. Summa yaqulu, summa yaqulu, sai ma yake: Allahumma hadha fi'li fi ma amliku. Iya nan gurin ya inganta, rabo ne bai inganta. Allah, iya abin da zan iya yi kenan, na yi iya yi. Fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Allah, kada ka kama ni akan abin da kai kake mallaka, ni ban mallake shi ba. Iya gani na kenan, na yi daidai. Babul mar'ati tahabu yawmaha li sahibaha, li sahibatiha. Iman matakka, to kaga yanda ana wannan, matakka da ta haihu sai ta ba da kwananta gawa
Amarya.
amarya. To amma wannan ainihin lokaci ne in ta yi 40 za ta dawo. Wannan ta haƙura da kwananta kwata-kwata har abada a rayuwa, ta ba wa kishiyarta. To bari mu ci. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عقبة بن خالد وحول السند قال وحدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا عبد العزيز بن محمد جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما كملت سودة بنت زمعة، lokacin da sayyidatina Saudatu bintu Zam'a ta girma, wahabat yawmaha li Aishata, sai ta bawa kwananta, ta bawa na Aisha kwananta. Fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqsimu li Aishata bi yawmi Saudata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raba kwana nan na Aisha da nan na Sauda. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwana nawa yake na Aisha? Na'am?
Biyu kenan.
Ban ji ba.
Biyu kenan.
Kwana nawa yake mata? Ya kuka shi?
Biyu. Na mutum biyu ne.
Eh, to yanzu me yake mata?
Kwana biyu kenan.
Misali in yi kwanan na Aisha yau, sai me?
Sai na Nana Sauda. Sai na Nana Sauda.
To yadda dakta ya faɗa, dan na san dama kuskure ya faɗa, shi yasa din na dinga bari yadda dakta ya faɗa haka ne. Ko a tsammanin kamar yadda wacce ruwaya ta zo, a tsammanin ku an aka ce yau maha wa yau mu sauda, kuna nufin in ya zo yau kwanan wa?
Kwana.
Nana Aisha. To gobe ma sai ƙara wa Nana Aisha ne?
Kwana kwana.
A'a, ba haka ba. Zai yi kwana ɗaya na Nana Aisha, kwana ɗaya ne, sai ya ci gaba da bin layi. To ranar Nana Sauda sai ya dawo. An gane Hausa? Da haka kar ku yi wannan fasarar da kuka yi, ku kiyaye. Kwanan Nana Aisha Nana Aisha ne, ranar kwanan Nana Sauda sai kuma ya dawo. An fahimta da kyau? Amma wannan hadisin kuma na gaba, wannan za mu karanta da ifi, wannan za mu karanta yanzu. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن يحيى قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن سمية عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد على صفية بنت حيي من شيء. وي وترانا من الله صلى الله عليه وسلم شدنا نسبية سينا نسبية تدني مشي وانا أبو وند با دادي زمان تكيوي أوري سي الله. فقال صفية: يا عائشة. Sai na Safiya dan tarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dada mashi, sai ta ce: ya Aisha, hal laki an turdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni wa laki yawmi? Ko zaki iya zuwa ki rashi manzon Allah, ki sa ya daina fushi da ni, hankalinsa ya kwanta, ni kuma zan kuma ki kwana na. Qalat na'am, tace eh. Fa akadat himar Allah masbugan bi zafaran. Mata haka suke kenan ko? Sai ta ɗauki mai kimar, mayafin da ake ɗaure kai da shi ko fuska, sai ta ɗauki zananta masbugan bi zafaran, ta sa mai turaren wanda an tura shi da zafaran, kama a ce an sa mai humra. Farashatu bilma, sai ta sa mai ruwa. In ka fesa turare ko ka shafa turare, in ka zo ka taɓa ruwa ka shafa tufafin ka, me yake ƙanshin ɗagowa yake. To sai ta je ta ɗauke shi, sai ta sa mai ruwa dan ƙanshin ya ɗago. Li yafuha rihuhu, dan ƙamshin sa ya ɗago. Kaga dabara yadda mata suke dabara.
Thumma qa'adat ila janbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ka ji ba Nana Aisha ko sai ta je ta ɗauko tufafinta wanda dama an bulbule shi da mai da turare, aka ɗauko ruwa aka fesa mai turaren ya taso, sai ta je ta zauna gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ta rarrashe shi.
Mm.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، إليك عني، إنه ليس يومك. Ke Aisha, yi nisa da ni, ai yau ba kwananki ba ne ba, ya zaki zo guri na, yau ba kwananki ba ne. Fa qalat: dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Na'am.
Yace ya maki Allah, wannan falala ce ta Allah yake ba wanda ya so. Fa akbaratu bil amri, sai ta ce ai kaji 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 abin da ya faru.
Mm.
Fardiya anha, sai yadda. To kai yanzu wace kishiya ce za ta yi kishiya ta haka? Zai yi kuwa?
Ana samu.
Ana samu? Ana samu?
Ana samu.
Yau wato shikenan, a bashi haka, ana samu. Allah ya sa a ci gaba da samu. Ai maslaha ce ko?
Mm.
A yanzu wannan hadisin da za mu karanta na gaba, dukkanin ku ba wanda bai zai ji daɗin sa ba, kuma da Allah zai sa kowa ya kuɗi cikin mu sai ya wannan ne, sai ya wannan abu na hadisin gaba. Shine hadisin gashi nan. قال حدثنا حفص بن عمرو قال حدثنا عمر بن علي عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: نزلت هذه الآية والصلح خير. وأن آية الله يتي صلح شيخ الهيري تاسوكا في رجل game da mutumin da kanat tahtahu imra'atun, mutumin da yake da mace ya aure ta, kila auren saurayi da budurwa. Qad qalat suhbatuha, ya tsawaita zama da ita, wa waladat minhu auladan, bi ma'ana auladan kathira, ta haifa mai 'ya'ya da yawa. Fa arada an yastabdila biha, babu kai ba, to yana so ya canji da ita. Abin nufi, ita yanzu ta gama, ta tsofe komi nata ya sauka, ita ce ta haifa mai 'ya'ya gaba ɗaya, bai kamata ya ci mutuncinta ba. Ita ce ta haifa mai 'ya'ya gaba ɗaya, bai kamata ya sake ta ba, bai kamata ya mata wani abu ba, sai ya ware mata fat ɗinta daban, har yanzu matarsa ce ita, amma ci da cinta da shanta da tufafi da kula da komi yana nan, amma maganar rabon kwana ba ruwan ta shi. Ta zama kamar wata babarsa, ko ita ce dai ka san ake mata ɗaki gefe guda, kai da ita sai dai ka je ka shika. To duk abin da za ka yi, za ka yi mata, za ka iya jiwa ka zauna ɗakin ta, ka hira, ka komi, amma maganar ƙila saduwa ko kwanciya aure, menene, ko rabon kwana babu. Sai ka je sai ta ce to wane, ni ba sai ka sake ni ba, saboda ga 'ya'ya ga kaza kaza, gara ma ta kaba, ko kuma kai ka binne ni ko in binne ka, ware mun ɓangare, je ka auri duk wanda kake so ka auro, ba ma magana rabon kwana, ballantana kishi shigo. Ai ku riƙe wannan hadisi, ku riƙe shi kyau. Fa arada an yastabdila biha faradatu ala an tuqima indahu wa la yaqsimu laha, sai ta nemi yardarsa, ko ta nemi yardarsa cewa to na ji na gani, amma yanzu ba za a yi ba, ba za a raba kwana da ni ba. Babu shafa'ati fi tazwij, babu da ya zo na ceto a cikin aure. Qala haddathana Hisham bin Ammar, wannan hadisin da'ifi. Qala haddathana Muawiyah bin Yahya qala haddathana Muawiyah bin Yazid an Yazid ibn Abi Habib an Abi al-Khair an madha an Abi Ruhmi قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفضل الشفاعة أن يشفع بين الاثنين في النكاح. Mafi alheri, mafi falalar ceto ita ce ceton da za a yi ta tsakanin mutum biyu a aure. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن ابن عباس بن عن العباس بن الزريح عن البهي عن عائشة رضي الله عنها قالت. Wannan hadisin da za mu karanta, ku saurare shi da kyau, ku kula me za mu ɗauka a ciki. Nana Aisha ta ce athara Usamatu bi atbatil bab, Usama ya tuntube da dakalin ƙofa, yana sauri ne sai ya zo ya tuntube da dakali na ƙofa, ko kuma ya ci karo goshinsa kenan. Atbat babi nan ya sunansa? Eh?
Dokin ƙofa.
A dokin ƙofa shine na ƙasa da na faɗa, wanda fa yake wajen ƙarshe. Eh? Gita. To zai shiga ne da sauri sai gitta ƙofa ta ɗaki, sai gawo a nan ɗinsa, sai ya ji rauni haka. Fa shujja fi waje, sai rautsi a kansa, a fuskarsa, sai jini.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: amidi anhu al-adha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ki goge mishi wannan jinin man da yake zubowa na Aisha. Fata'azzartuhu, na Aisha tace sai na ƙi kyankyamin sa in goge mishi jinin. To manzon Allah sallallahu alaihi yana son Usama, yana son babansa. Faja'ala yamassu anhu dama wa yamujjuhu an wajhihi sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala ayyaduhu sharif sallallahu alaihi wasallam wa famuhu sharif. Sai manzo Allah ya sanya hannunsa mai daraja da albarka yana goge jinin, ya sa bakinsa mai albarka yana zuƙe jinin, yana fesawa, yana goge mishi. Thumma qala, sai manzo Allah sai ya ce, law kana Usamatu jariyatan, da Usama mace ce ba namiji ba, la hallaituhu, wallahi da zan za a ga budurwa, zan mashi tarin kayan kwalliya da kayan ado, in tattara mashi kayan kwalliya da kayan ado, in tattara mata. Wa kasautuhu, in ashe mata sai da kwalliya kenan, kayan kwalliya da kayan ado. Wa kasautuhu, da tufafi, hatta una fiqahu, har in aurar da shi ga mutumin da ya dace. Ashe kenan ƴaƴanka ƴan mata, sai mace tana cin kuɗi da yawa ne, tun tana gidanka har ta je gidan wani, tun tana ƴarka har ta je mata wani, har ta zama uwar wani, kullum a cin kuɗi kake ita. Ɗanka daga shekara 4 zuwa shekara 7 zuwa shekara 8, da shi da kwata sai ta yawo unguwarsu. Mace za ta yi haka? Za ta karɓa ba. Ci da mace ce, da na aurar da na tattara ma kayan kwalliya da tufafi masu yawa, sannan kuma aurar da shi. An gane? To wannan shi ke gwada cewa, kamar yadda na faɗa, mata sai da kuɗi na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ake gwada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake son wa Usama bin Zaid da mahaifinsa. Amin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.